A nan kuma wata sabuwar gidauniya ce da ita kanta ƙasar Nijar take yunƙurin ƙirƙira a yanzu haka a cikin ƙasar ta Nijar, wanda zai kawo ƙarshen 'yan ta'adda da matasa masu zaman banza, wanda har ta kai ta kawo ga ake amfani da su domin yin ta'addanci tare da cika burin watsa ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, a yanzu haka waɗansu gidauniyoyi suna matuƙar yin motsi tare da aiki, wanda suke roƙo akan cewa gwamnatin ƙasar Nijar a yanzu haka ta ba su dama domin haɗa ƙungiyoyi iri daban-daban waɗanda za su taimaki matasa al'ummar ƙasar Nijar ɗin da fitar da su daga cikin ƙuncin rayuwa tare da halin ƙaƙai tare da rashin aikin yi da suke fama da shi a ƙasar ta Nijar. Wanda suka ce rashin aikin da matasan ƙasar Nijar ɗin suke fama da shi shine yake zuwa yana sa su suna ɗaukar bindigu, suna fita suna buɗe wa 'yan uwansu wuta, wanda har suke komawa 'yan ta'adda, daga al'ummar gari suke tashi, daga al'ummar gari suke komawa 'yan ta'adda, wanda hakan ko kaɗan baya haifar da ɗa mai ido a cikin ƙasar ta Nijar. Idan ko aka kira matasa yanzu aka nuna musu hanyoyi irin wanda za su dogara da kansu da kuma samar da gidauniyoyi, waɗansu daga cikinsu ƙarfafa a horar da su ta yadda za su yaƙi 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, duk da cewa su ba su kasance sojoji ba. To fa lalle hakan zai taimaka ƙwarai da gaske a cikin ƙasar ta Nijar. Amma muddin aka ce za a ci gaba da zura ido, to fa lalle babu shakka ƙasar Nijar ɗin za ta yi ta haihuwar 'yan ta'adda ba tare da haifar masu maganin 'yan ta'addan da suke addabar ƙasar ta Nijar ba. A daidai wannan lokaci dai shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani shi kansa ya nuna cewa yana goyon bayan waɗannan gidauniyoyi da za a samar a cikin ƙasar ta Nijar domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar Nijar ɗin, tare da samarwa da matasa aikin yi ta yadda za a bi a rabu da duk waɗannan hanyoyi na ɓata garin ƙasar Nijar ɗin, wanda su kansu matasan idan aka horar da su za a nuna masu yanayin yadda za su farmaki 'yan ta'adda haɗe da kawo ƙarshen ta'addancin a cikin ƙasar Nijar. Hakikanin gaskiya, wannan lamari ya yi matuƙar yi wa 'yan ƙasar Nijar daɗi haɗe da su kansu shugabannin ƙasar Nijar ɗin da kuma su kansu al'umma waɗanda abin zai faɗa a kansu. To masu sauraron mu na yau da kullum ma duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.